والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai, wanda ya haskaka mana hanya ta zaman lafiya da shiriya, ya yaye mana daga idanuwanmu duhu na bata da kaucewa, ya yi mana falala da ni'ima da lafiya da kulawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabin shiriya, zababben daga wajen Allah. Ina shaidawa shi wannan annabi ya isar da saƙon Allah kuma ya sauke amana. Allah ya turo shi zuwa ga halittu gaba ɗaya. Sannan Allah ya ƙara daraja gare shi da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wane ne wannan bawan Allah? Shine manzon Allah Muhammadu dan Abdullah, tushen wannan addini na musulunci, foundation ɗin addinin musulunci. Babban mutum ne wanda duniya ta shaida da girmansa da matsayinsa da falalarsa da ɗaukakarsa. Da son annabi da ƙaunarsa zukatan muminai suke cika dam. Da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu shauƙin ganinsa suke shauƙin su haɗu da shi. Karanta sirarsa da tarihinsa yana taimakawa wajen tausasa zuciyar mai imani. Da imani da Muhammadu sallallahu alaihi sallama ake samun gafara daga zunubi. Allah ya mana albishir masu imani cewa ku yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ba ku rabo guda biyu, manya-manyan rabo daga cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zai ba ku haske, za ku rinka tafiya a kansa. Duk wanda ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai ba shi hasken da zai rinka rayuwa. Duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai haskaka masa hanya a cikin dukkan sha'aninsa. Haka duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai rayu cikin bata, zai rayu cikin kaucewa, zai rayu cikin kunci da damuwa. Sannan kuma da yin imani da shi ne ake samun gafara. Wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya yafe muku zunubanku, kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin ƙai. Ku tabbata akan imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ku samu wannan babban rabo guda biyu, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, ninki guda biyu, rabo guda biyu, ninki guda biyu na rahamarsa da falalarsa, kuma ya ba ku haske da za ku rayu a ciki, ya ba ku rabauta a cikin sha'aninku, ya gafarta muku abin da ya gabata na zunubinku, falala daga gare shi da kuma karamci. Ya daman ba haka za ta faru ba, alhali ta dalilinsa Allah ya shirya da mu daga bata, kuma Allah ya koya mana muka yi ilimi, muka bar jahilci ta dalilinsa, ya yaye mana makanta a idanuwanmu ta dalilinsa.
Ya fitar da mu daga duhu ya kai mu haske saboda da'awarsa. Allah ya zaɓe shi akan halitta duka. Allah ya sanya shi ne mafi karamci a cikin halitta, kuma shi ya fi son, wato shi ne Allah ya fi son sa a duniya gaba ɗaya. Kuma ba a taɓa yin wani ɗan adam da ɗan adam ya so shi irin Annabi Muhammadu ba. Duk wani wanda za a so shi, duk wanda za a ƙaunace shi, to bai kai ƙaunar da aka yi wa annabi ba, ba zai kuma taɓa kaiwa ba. Safwatul auliya, zaɓaɓɓe a cikin waliyan Allah, imamul mursalina, shugaban manzannin Allah, mai babban matsayi da mukami a wajen Allah ranar tashi alkiyama, mai babbar tuta da zai riƙe a gaban dukkan halittu ranar tashi alkiyama, mai tafki, mai kwari babba wanda masu imani za su je su sha wannan ruwa, shugaban ɗan adam gaba ɗaya da ya samu a bayan ƙasa. Bayan da wanda zai musulmi zai zama musulmi mai imani sai ya shaida da manzancin Annabi Muhammadu bayan ya yi kalmar shahada. Bawa baya imani sai ya mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fi soyuwa a gare shi sama da ɗansa, sama da ‘ya'yansa, sama da mahaifinsa, sama da iyayensa duka, wannasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. Allah ya zaɓi annabi, Allah ya tsarkake annabi, Allah ya ɗaukaka darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qawwahu, kuma Allah ya ƙarfafa annabi. Allah ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai Muhammadu kana kan babban tada da ɗabi'a, hali mai kyau. Yana kan karamci, yana kan girma, yana kan mutunci a cikin duk abin da yake aikatawa da kuma duk abin da yake bari. Dama alkhuluqul azim, kyakkyawan hali da tabi'a da tada, ai shine iya babban mataki na kamala da dan adam ka iya samu. To Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk manyan mutane gaba ɗaya suna samun girma ne a duniya in suna da kyakkyawan hali, to na annabi ya fi na kowa. Shi fa manzon Allah gaba ɗayansa misalin Ƙur'ani ne a rayuwarsa. Dukansa gaba ɗaya Ƙur'ani ne. Halinsa Ƙur'ani, mu'amalarsa Ƙur'ani, maganarsa Ƙur'ani, motsinsa Ƙur'ani, duk abin da ya aikata. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Umarninsa alƙur'ani ne, haninsa ma alƙur'ani ne, ɗabi'arsa ma alƙur'ani ne. Duk abin da Ƙur'ani ya ce ya yi, ya yi shi. Duk abin da Ƙur'ani ya ce ya bari, ya bar shi. Wannan shine abin da Allah ya gina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Wa inna khuluquhu alquran. Ɗabi'arsa gaba ɗaya Ƙur'ani ne, kamar yadda aka tambayi na Aisha take ba da labari a hadisi sahihi. To wanda yake da wannan hali, wanda yake da wannan ɗabi'a, to yaya za a ce kuma ba za a yi aiki da hadisinsa ba? Shi fa komai nasa Ƙur'ani ne. Yaya wani mai da'awar riko da Ƙur'ani zai ce kar a yi aiki da hadisi in ban da jahilci ba da ƙarancin tunani? To ai shi gaba ɗaya blueprint ne na Ƙur'ani. Duk maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu tabbatattu ai daga Ƙur'ani ne. Manzon Allah ya ce ala, ku saurara, wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma, ni an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani a tare da shi, an bani qur'ani da kamar qur'ani tare da shi. Maganan manzon Allah, abin da annabi ya faɗa kamar abin da Allah ne ya faɗa. Ai ya kamata mutane su sani ɓata ne cewa kada a aiki da hadisin annabi, halaka ne cewa kada a aiki da hadisin manzon Allah, taɓewa ne cewa kada a aiki da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yi da bambanci da wanda ya ce da kai ka je ka zama ɗan wuta. Dan wallahi wallahi duk wanda bai yi aiki da maganganun annabi wallahi dan wuta ne.
Wannan ko shakka babu, ko tantama kai kar kai. In kai tantama ma to ya nuna ma baka da ma imani. Da haka ku riko da maganganun manzon Allah ko ana dakawa a turmi. Ku rabu da wautar masu wauta, rashin hankalin mahaukata, da kuma shirbicin mutanen da suke ba su da kimtsi. Ku riƙe annabi, ku riƙe maganganun annabi. Ba yanda za a yi a ce wai kana son babanka amma baka aiki da maganan babanka. Hankali zai ɗauka? Ka ce wai kana son mahaifinka amma baka aiki da maganan mahaifinka. Hankali ba zai ɗauka ba. Da haka ana cikin fitina. Allah ya kawo lokaci da ake warwasan imanin mutane. Idan baka nutsu ba sai ka je ka bi hanyar halaka, ka mutu ka zama ɗan wuta. Ko da wasa mala'iku ba za su ɗaga maka ƙafa ba yayin da ka mutu, wai baka yi imani, baka yadda da hadisan annabi ba, baka aiki da su ba. Alƙawari ne sai ka shiga wuta, ko shakka babu. Da haka darajar manzon Allah da matsayin manzon Allah ya wuce a watsar da maganganunsa, ya wuce a kiyaye magana da maganganunsa. Shi ya kawo Ƙur'ani kuma shi ya fassara Ƙur'ani. Da ya kawo mana Ƙur'ani sai da ya mana bayanin Ƙur'ani. A ina za mu samu bayanin da annabi ya yi na Alƙur'ani? A hadisi. Ba wani wanda zai gane Ƙur'ani da molan kansa, ba wani wanda zai fahimci Ƙur'ani kurin da iya larabcinsa. Dole sai ya jira yaya annabi ya fassara masa Ƙur'anin nan. To a ina za mu samu fassararsa? A cikin hadisai. Ya kuma koya wa almajiransa, su ne sahabbai. Bayan ya bar duniya suka ci gaba da niƙawa suna bayani wa duniya. Yau Allah ya kawo mu lokacin fitina da taɓewa. Wani zai iya buɗe baki ya gaya wa mutane cewa wai kada a yi aiki da magana annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billah. Allah kare mu. Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guziri da abubuwa masu yawa. Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi fasaha, Allah ya bashi basira, Allah ya bashi kamewa, Allah ya bashi kunya, Allah ya bashi karamci, Allah ya bashi kyauta, Allah ya bashi jarinta, Allah ya bashi adalci, Allah ya bashi duk abin da yake ba wa ɗan adam na kamala da mutunci da kimantawa. Babu wani abu da Allah ya rage bai ba wa manzon Allah ba, babu shi. Komai ya bashi, sai ƙarin babban matsayi da zai ƙara masa ranar tashi alƙiyama. Yo, yaya za a yi haka? Dama ai shine sayyidul khalqi. Yaya ba za a yi haka ba? Shugaban halitta gaba ɗaya, ai kaga yana da komai. Yanzu wannan mai wannan ɗabi'ar a ce ba za a aiki da maganarsa ba. Allah ka raba mu da ɓata bayan shirya. Allah ka ɗora mu akan daidai. Manzo Allah ya ce Allah ya turo ni ne, innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq, kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u tada ta ƙwarin in cika muku. An cutar da annabi Muhammadu, yayi haƙuri, bai nuna damuwa ba, bai nuna firgici ba, bai nuna ya tsorata ya juya baya ba. Allah ya taimake shi. Ya ce tab, Allah ya ji ɗan ɗan uwana Annabi Musa, rahimallahu akhi Musa. Allah ya ji ɗan ɗan uwana Musa. Faqad uziya akthara min hadha fa sabar. An cutar da shi sama da yanda aka cutar da ni, amma Musa ya haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka yana sallah a gindin ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah. Suka ɗebo timbin raƙumi, gidan kashi na raƙumi, suka kifa masa ruwan kashin nan yana mai sujjada. ‘Yarsa na Fatima ita ta zo ta yaye wannan tumbin, ta karkaɗe masa jikinsa, ya ci gaba da sallah. Ya bi hanya yana tafiya, sun saka masa ƙaya wai dan ya taka ƙafarsa ta fashe. Aikin Abu Lahabi kenan da shi da matarsa. Ta dalilin haka Allah ya saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Wani ya zo ya same shi ya murɗe mai wuya, ya shaƙe masa wuya, ya murɗe shi a cikin sahabbai. Ya ce ka bani daga cikin dukiyar Allah ba dukiyar abu kazan ka bai zagi annabi a gaban sahabbai. Ya shaƙe mai wuya. Manzo Allah ya ce sake ni to.
Ya sake shi, ya tashi ya shiga gida, yana cewa matansa, akwai wani abu da ya sauran na sadaka? Wani mabukaci ya zo, don Allah ka duba haƙuri. Akwai abin da ya sauran na sadaka, ga mabukaci ya zo. Mabukacin fa shaƙe shi ya yi. Suka ce ba komai sai ɗan dirhami guda ɗaya. Ya ɗauko ya bashi, ya ce ga abin da Allah ya baka. Ya juya zai tafi. Manzo Allah ya ce da shi, zo mana. Ya zo ya ce, to shaƙe min wuya kuma da kai fa, ai sai in rama, daman ba ka zo nema ba, gashi na baka, to ka shaƙe mini wuya. Sai ce, to ai mu an gaya mana a garinmu tun a ƙauye, kai duk abin da aka maka mummunan abu, kai baka ramawa da mummuna, an riga an gaya mana kafin na zo ma dama. Annabi ya ce, je ka, an yafe maka. Allahu akbar. Haƙuri ba ya shi. Yana fa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana matsayin shugaban halitta. Matansa suka masa ba daidai ba, ya ji ba daɗi, ya ƙaurace musu wata guda. Yana ɗakinsa kurin, bai da aiki sai sallah, ya ci abincinsa, sai azumi. Wata guda bai je ɗakin wata daga cikin matansa ba. Bayan watan ya ƙare ya sake dawowa, alaihi salatu wassalam. Ya je sulhu a ɗaya daga cikin unguwanni na Yahudawa a Madina, bai sani ba, da shi da Abubakar. Yana zaune suka shirya ta samansa, ashe sun tanadi wani ƙaton dutse za su an gizo masa shi, ya niƙe shi, ya kashe shi gaba ɗaya. Sai Allah ya mai wahayi cewa tashi daga gurin nan. Ya tashi ya bar wurin. Menene ba a masa ba? Abu Sufyan da kuke ji, kafin ya musulunta abokin Annabi ne, tare suka yaranta. Ba irin faɗan da bai yi da manzan Allah ba. Malamai suka ce saboda hasada, cewa yana ganin tare aka tashe su da Annabi, ya aka mai da Annabi ya zama manzan Allah, shi kuma gashi. An hana shi kiran sallah a Makka, yayi haƙuri. An hana shi daga sauti yayi karatu a Makka, yayi haƙuri. An kule su a Makka shekara 3 a gidan Daro Al-Arqam ibn Abil Arqam. Shekara 3, ‘yan uwana musulmi, yau ko ni ne da ku a nan aka ɗaure mu shekara 3 a cikin masallacin nan mu zauna, ya labarin mu? Amma wallahi haka Annabi ya rayu a Makka a wani shingen da wallahi tallahi bai fi masallacin nan ba, da shi da sahabbansa. Masu haihuwa su haihu a ciki, masu mutuwa su mutu a ciki, ba su isa su fita ba. Kuma shekara 3 nan ba a isa a ɗaga kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar a garin Makka, wallahi ba a isa ba. Sahabbai suka nuna damuwa, ya ce ku yi haƙuri, akwai lokaci. Ku yi haƙuri, akwai lokaci. Yau ga musulunci ya zo duk duniya, ya zo Kano, ai ya zo Kumbotso, ai ya zo Yan Kusa, ana ta cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. Haƙuri. Bai fara kiran sallah a Makka ba sai da Umar ya musulunta. Kuma shi ma addu'a ya ta, ya ce Allah ka ƙarfafa wannan addinin musulunci da ɗaya daga cikin Umar ɗin nan guda biyu, Abu Jahal da Umar bin Khattab. Allah ya zaɓi Umar ibn Khattab. Da Umar ne musulunta ya ce, wai me ake jira? Yaya za a zauna a wannan gurin? Me ake jira ba za a fita ba? Suka ce ai ko kuka hana a fita, yanzu tun da ka musulunta wuce gaba. Haka ya wuce gaba, ya zare takobi, ya ce wanda uwarsa take yake so ta haifi sabon mutum ba shi ba, ya zo ya tsare mu. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musuluntan Umar. Kamar yadda har yau ɗin Allah yakan fahimtar da wasu su gane addini ta dalilin shigansu cikin addini musulunci da samun ɗaukaka ta dalilinsu. Kai wannan annabi ba mu da bakin da za mu iya faɗan falalarsa. Duk wanda ya yi imani da Allah to wajibi ya yi imani da manzon Allah, ya so shi, ya ƙaunace shi. Menene samara amfanin imani da shi? Aiki da abin da ya zo da shi, shine duk saƙon fa. Tunda Allah ya bashi wannan falala, yaya zai ce mu yi ba mu yi ba? Tunda Allah ya bashi wannan matsayi, yaya zai hana mu ba za mu hannu ba? Na rantse muku da Allah guda ɗaya, billahi azimu, da ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo shi ba, da muna cikin duhun jahilci da bata. Wallahi da ba dan manzon Allah ba Sallallahu alaihi wasallam da shari'ar da Ubangiji ya bashi ba, wallahi da mu toka ne a cikin wutar jahannama. Amma yau ka duba, ta dalilin da'awarsa mun zama mutane, ta dalilin da'awarsa mun zama musulmi na ƙwarai, ta dalilin kiransa yau mun zama ana irgawa da mu. Muna jin cewa ko mutuwa muka yi yau, muna tsammanin za mu samu rahamar Allah. A ina ka ɗoɗani wannan hasken? Daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina laifi dan ka zama mai bin sunna? Dan me kake kyamar sunna? Dan me kake kyamar a danganta ta ka a ce kai Ahlus sunna ne, mai bin sunnar annabi? Me abin ki? Dan dambe ma yake cewa shi dan dambe ne, dan caca ma yake cewa shi dan caca ne, makiɗi, mawaƙi, marayi yake cewa shi dan kaza ne. Amma kai kana kyamar a danganta ka kana bin annabi. To wa za ka bi in baka bi manzo Allah ba? Akwai wani mutum da wanda yake da matsayin da ya kamata ka danganta kanka zuwa gare shi ba annabi ba? Kowa ya je ya riƙe wanda zai riƙe, kai ka riƙe annabi ba ka huta ba? Wancan ya riƙe wancan, shi yake liƙa hotonsa. Wancan ya riƙe wannan, shi yake kira. Wancan ya riƙe wancan, ya ce shine kaza. Wancan ya riƙe wancan, ya ce shine kaza. Kai kuma ka ce annabi Muhammadu shine naka. Allahu akbar. Wata rana an je yaƙi, manzo Allah ya ɗauka ya ba wa mutanen Makka, ya ba su, ya ba su, ya ba su, ya ba su da yawa. ‘Yan Makka almuhajiruna. Sai ‘yan Madina sai suka yi fushi, suka ji ba daɗi, suka ce, ya Rasulullah, ya za ka ba su, ka ba su, ka ba su, ka ba su ‘yan Makka, mu ‘yan Madina baka ba mu ba? Manzo Allah ya ce, Allah sarki, kun manta cewa waɗannan yanzu abin da na ba su abin duniya ne, za su tafi da abin duniya, ko kuma za ku tafi da wanda ya rabon ma gaba ɗaya. Ya ce, ni fa gaba ɗaya ina ma ina tare da ku, ina cikin ku 'yan Madina. 'Yan Makka za su koma Makka, ku kuma 'yan Madina kun tafi da annabi gaba ɗaya, mai rabon gaba ɗaya. Sai suka fashe da kuka. Allahu akbar, Allahu akbar. Da haka a ƙarshe yan uwana, abin da wannan huɗuba take so ta isan mana shine alamun ka yadda da abin da aka gaya ma akan daraja annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka zama mai ta'zimin sunna, ka girmama sunna, ka girmama da'awar annabi, ba da baki ba, a aikace. Ka nuna baƙin ciki da damuwa duk lokacin da wani ya kyamaci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ka girmama nususu shari'a, nasoshi na shari'a, sannan kuma ka ji tsoron kaucewa daga bata ta hanyar barin hanyar wannan bawan Allah. Ka yi koyi da manzon Allah a cikin komai: cin abincinsa, yi koyi da shi; saka suturarsa, yi koyi da shi; mu'amalarsa da iyali, yi koyi da shi; saye da sayarwansa, yi koyi da shi; maƙotakansa, yi koyi da shi; zamantakewarsa, yi koyi da shi; cinsa da shansa, yi koyi da shi. Duk abin da aka ce ma annabi yana yi, yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi ka ce kafin ka mutu zaka kwatanta yin abin da annabi ya zo da shi. Wannan kawai shine saƙon. To amma yaya za ka yi da'awar kana son annabi kuma ya yi can ka yi can? Ya ce kar a ci haram, kana cin haram. A'a. Ya ce a daina ƙarya, kana ƙarya. A'a. Annabi ya ce a daina zalunci, kai kuma kai ne gaba wajen zaluntar mutane. A'a. Annabi ya ce a zo masallaci a yi sallah, baka zuwa masallaci, baka son sallah. A'a. Kuma an ce ana so a haɗu da annabi, ka ce za ka haɗu shi. Annabi ya ce a girmama sallah, kana wasa da sallah. Annabi ya ce a rinka yin azumi Litinin, Alhamis don neman lada, baka yi. Rabanka da azumi tun Ramadan. Annabi ya ce a bi iyaye, baka bi. Annabi ya ce a kyautatawa iyali, baka kyautatawa. Annabi ya ce a faranta wa 'ya'ya, baka faranta musu. Annabi ya ce mutum ya zama mutumin kirki, baka yi. To yaya za a yi ka ce kana son sa? A tarjun najata walam taslik masalikaha, inna safinata la tajri ala al-yabisi. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.